Addini ne. Shi sa a taɓa janabi na shugaba misƙala zarratin, ai rashin ladabi ga janabi na shugaba, wannan bashi da sauƙi gurin Allah. Shi sa duk wanda abin da malamai suka yi ijma'i a kansa, da salafu da khalafu suka yi ijma'i a kansa, duk wanda ya saki wata kalma mummuna, in dai har ya sake ta a janabi na sayyidina Rasulullahi, ittifaqan abin da aka haɗu, wanda ya haka a raba shi da duniyan nan. Shine wannan hukunci na musulunci, shine abin da duk al'umma suka haɗu. Shi yasa kaga ai yana nan mun karanta shi a cikin Abu Dawud, wata mace kaga da ta saki kalma wadda bata dace ba ga janibin shugaba sallallahu alaihi wasallama, ai kaga wani daga cikin sahabbai farmata ya kashe ta, kuma da izinin manzon Allah. Manzon Allah ya tabbatar ma akan haka, saboda shine a gurin Allah. In an taɓa manzon Allah, to ai hadara Allah aka taɓa, hadara Allah gabaki ɗaya aka taɓa. Shi sa Allah baya musamaha ana. Shi sa ga duk inda aka taɓo shugaba, Allah shi yake raddi. Allah shi malatu in an taɓa hukuma, malam, hukuma tana bari a taɓa hukuma? To wannan kuma an taɓa hukumar Allah, an taɓa hadara Allah, ya za Allah ya bani? Manzo Allah kenan nan ne in ka taɓo dan ka taɓo hadara Allah. Ula'ika habitat a'maluhum, wa'annan su ne wanda ayyukansu ya ɓace fi duniya wal akhirata, a duniya da lahira. Su wa'annan munafikan ga su za a je da su, ga su akan hanya an tafi Tabuka da su, in za a yi sallah da su za a yi komai da su ake, amma Allah ya ce ayyukansu duk gabaki ɗaya ya ɓace a duniya da lahira. Saboda me? Saboda ba imani.